Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sabon tsarin da WhatsApp 2020 ya zo mana da shi ɓangaren status. Zan nuna muku wani ɓoyayyen sirri guda ɗaya da WhatsApp status ya zo da shi. Kar ka manta kana tare da Ɗan Gaske Technology mai tashar Ɗan Gaske Tech. A ko da yaushe in sabon tsari ya zo, muna ƙoƙari mu sanar muku yadda za ka yi amfani da shi. Wannan status ne ya zo da sabon tsari yadda za ka iya mai da bidiyo ya koma audio, ko kuma ka rufe wani bidiyo ya koma audio. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon bidiyo makamantan irin wannan, za ka samu akan lokaci. Abin da zan nuna muku shine yadda za ka iya mai da status bidiyo na WhatsApp ka mai da shi audio ba tare da ɓata lokaci ba. In har kana so bidiyon ya nuna, in kana so audio ya nuna shine. Misali, wannan shine status ɗina, sai na zo zan ɗora videos, sai nake so wannan bidiyon a ce iya audio ne zai yi. Misali, gashi yana yi, to amma bana so yana nuna bidiyon fuskar. To zan zo ni misali in taɓa shi kamar haka, in taɓa wannan T ɗin ta nan gun. Bayan na taɓa T ɗin nan, sai in zo ni sai in rubuta misali wata kalma da nake so, da ita nake so in rufe, misali T. Sai in zo misali haka. Bayan misali na taɓa T, sai in zo misali wannan T ɗin, sai in zo da ita nake so in rufe wannan abun ɗin. Gashi. To in ka duba za ka ga misali, yauwa. In ka duba za ka ga wannan T ɗin ta rufe wannan bidiyon zai na yi, sai in ɗora shi misali haka. To duk mutumin da ya ga status ɗina zai ga bidiyo ne, amma kuma an rufe bidiyon, audio ne ke yi. Wannan sabon tsari ne da Status Saver ya zo da shi, ba kowa ne ya san da wannan ilimin ba. Kar ka manta kana tare da Ɗan Gaske Technology. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing. Sannan kana tambaya kuma ka mana comment a comment ɗin, za ka mana magana a comment, za mu amsa ma in Allah ya yarda. Mun gode.